Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Duk wanda yake cikin Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake son Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake tare da Amnesty, Allah ya rusa shi. Da mu da ku mu ci gaba na yaran naku shege ka fasa. Suka ya fito ya yi izgili ga maganganun manzon Allah. Masussuka ya ci mutuncin hadisai. Masussuka ya ci mutuncin malamai. Yana kiran malamanmu da suna daban-daban. Babu wani babban malamin sunna a Najeriya da Masussuka bai sa mai suna ba. Masussuka titibiri. Eh, Masussuka titibiri. Babu wani babban malaminmu wanda bai sa mai suna ba. Da sai Amnesty ta fito ta kare haƙƙin waɗannan malamai namu. Amma da yake munafukar ƙungiya ce ta munafukai, ba su ce komi ba sai yanzu da aka kira Masussuka, gwamnati ta kira shi ya zo ya kare kansa akan zagin hadisai da yake yi da cin mutuncin addini. To yanzu an ce ya zo ga dama ya kare kansa fa aka ce, amma Amnesty ta fito. To lallai abin yana tada hankali da yadda gwamnati take hana wani mutum wa'azi. A haba Amnesty, haba Amnesty, haba munafukai, kifi na ganin ka mai jar koma. Haba, yanzu aka fara wasan. Eh, yanzu aka fara, da sauran tafiya. Yawwa, muna ganin ku kar Amnesty, mun san munafukai ne ku.
To kun ga inda mutanen nan suka shahara kenan wajen juyar da magana su yi wa bayin Allah shari, saboda su iya abin da suka sa gaba kenan, su yi maka kazafi da shari. A haka suke ganin sai ta wannan hanya za su yi tasiri. Yanzu ga wanda bai san waye Sheikh Yahaya Masussuka ba, in ya ji wannan maganar kawai kai tsaye zai ɗauka, sai ya masa kallon kafirci. An ce ya ci zarafin hadisan Annabi, ya ci zarafin malamai, ya yi izgili ga hadisan Annabi, ga maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na musulmi masoyin manzan Allah wanda kake kishin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole an cusa maka kiyayyarsa kai da baka san shi ba, saboda tsabar rashin adalci da rashin tsoron Allah. Ba su faɗi kan kadaminsa akan matsayin da yake cewa shi Alkur'ani ya yarda da shi ba, kuma yana respecting ɗin hadisan da suka gasgata magana Alkur'ani, yana faɗa da hadisan da suka karyata Alkur'ani, suka kawo ta'addanci, suka kaskanta matsayin manzon Allah. Su kuma dama da yake abin da suke buƙata, ko in ce suka sa gaba suke koyarwa, shine kaskanta darajar Annabi da kuma ta'addanci da raba kan bayan Allah da kuma fito na fito da Alkur'ani da suke a yanzu. Ku da shi wa fi haɗari? Saboda haka ba ku da tsoron Allah. Ga wanda bai sani ba, da irin wannan suke ruɗar jahilansu, suna ta kangewa, suna tattarewa, saboda wai kada mabiyansu su gane gaskiya su bar su. Idan ku kun ƙi yin ritayar, dole mabiyanku za su yi ritaya. Yanzu ka ce masu su kaya sakawa manya-manyan malamai suna, watan ka kira Shehu Ɗahira Bauchi da mummunan suna, shi wannan sunna ne, abu mai kyau ne. Amma a kira malaminka da mugun suna, shi kuma wannan saɓawa Ubangiji ne, saɓawa sunnar Annabi ne. Yanzu wannan adalci ne? In ba mai wawan tunani ba, akwai wanda za a gaya wannan yadda? Mu Amnesty ta yi mana abin alkhairi, kuma muna mata godiya. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ƙarfi da ƙarfin wato jajircewa wajen taimakawa bayan Allah. Babbar ƙungiya ce mai ƙarfin gaske wajen kare haƙƙin bayan Allah. Suka ga za a cutar da shi, suka ce ba su yarda da wannan zama da za a yi ba. Ai idan kana da ilimi a matsayinka na malami, za ka je ka samu mutum ne, ka zauna da shi, kai muƙabala da shi, ka fuskance shi. Kun taɓa zuwa kuka same shi muƙabala ya ce ya yi rejecting, ba zai karɓa ba? Ya yi muƙabala ta fi kala 20 na gani, kuma nasara yake. Ku je ku same shi ku zauna da shi in kuna iyawa. Gwamnati ce za ku sa ta durƙusar da shi, ta tilasta shi? To Allah ya wa Amnesty albarka. Su kuma makiya manzan Allah masu haddasa mana masifa, Allah ya karya su, Allah ya raba mu da fitinar su, Allah ya karya su, Allah ya tarwatsa ku, Allah ya lalata manufar ku albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga kan uban daban naku na shugaban ƙasar baki ɗaya, shugaban ƙungiyar taku ta ƙasa baki ɗaya ta makiya manzan Allah, tun daga kansa ake koya muku Alƙur'anin har izuwa na ƙasa ƙasa da ku. Ƙur'ani da hadisin masu sukan koya muku yake yana cin gyaran ku. Ba abin da kuka sani, ba abin da kuka iya, sai kafirta bayan Allah da cin mutuncin su. Bayyanar Sheikh Yahaya Masussuka ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'ummar musulmai, dan ya fi dukkanin taron ku na shari da kuke cin mutuncin bayan Allah, kuna raba kawunan su. Allah ya datar da mu. A ci gaba da yi mana sharing bidiyoyin mu domin wayar da kan al'umma suna gane gaskiya, kada a dinga yi wa bayan Allah kazafi ko ana haɗa su da gwamnati ana neman a kawo fitina.